Wanda ya ga wannan bidiyon ya taimaka min don girman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A kai na asibiti a yi min lalurorin da zan daina jin abin da nake ji cikin jikina.
A masu kallon mu, hakika labarin wannan baiwar Allah labari ne mai matuƙar ban tausayi wanda ya kamata ci al'umma a shigo domin a taimake ta. Wannan baiwar Allah da yanzu haka kimanin shekarunta 37 a duniya, wanda Allah ya jarabce ta da matsala wanda yanzu nan ga haƙarƙarinta sun kumbure kusa ga cikinta, wanda kusan kimanin wata 3 an yanzu abin ga ya kumbure, ko zama daidai ba ta iyawa, tashi ma wani bi sai an riƙa ta, wanda kullum nan wurin take kwance. Mahaifinta ne tuni sun riga sun rasu, shi kuma mijinta sun riga sun rabu, ɗan ɗa guda a gare ta ɗan kimanin shekara 5, wanda a nan take zaune tare da antinta a wannan wuri, wanda tunda take fama da wannan matsalar babu abin da za a kai ta asibiti, wanda kullum cikin kuka take akan halin da take ciki. Wannan zama ko da an ka nemo motan gabi don ɗaki gidan ma kulle yake, saboda ko da mutum zai shigo gidan duk abin da zai yi ba abin da za ta iya yi, kasancewa yanayin da take ciki. Mun sani cewa kashi 99 na al'ummar da ke cikin wani yanayi, in mun bidiyon su mun nuna muku, ku al'umma kukan taimake su. To wannan bai Allah tana daga cikin wannan mutanen sun ka cancanci mu taimake su. Ga wanda ya ga wannan bidiyo yana so ya taimaki wannan bai Allah, kai tsaye zai iya zuwa wannan unguwa ta Tsunami da ke nan cikin garin Gusau domin ya ganta ya taimake ta. Haka zalika wanda ke nesa yana so ya taimaka ma wannan baiwar Allah, kai tsaye zai iya tura tallafi ne a wannan asusun ajiya namu na banki a mai suna Mai Biredi Charity Foundation, bankin FCMB, mai lambobi kamar haka: 20039488070, ma'ana 200394870, bankin FCMB ne mai suna Mai Biredi Charity Foundation. Haka zalika wanda ke nesa yana son ya kira mu ko da neman ƙarin bayani ko ya magana ta WhatsApp, zai iya kiran mu ko mana magana ta WhatsApp kai tsaye wannan lamba kamar haka: 08069807496 ko kuma 006987496. Allah shi ba mu ikon taimaka mu wannan baro Allah domin ganin mun ci rayuwarta daga halin da take ciki. Allah ba mu ikon taimaka mata domin yanzu har an waye gari ma saboda zama kawanta ga sun fara samu kumburewa. Allah ba mu ikon taimaka mata.
Sunana Nafisatu.
Shekarun ki nawa?
37.
Ke asalin ina ce?
Ni?
Eh. Ko in ce me kawo ki nan cikin garin Gusau?
Ga yayyena na suna aure a cikin garin Gusau.
Ina mijin ke yake?
Mijina yana Funtuwa. Amma Allah ya mana rabuwa ni da shi.
A tun yaushe kika fama da wannan matsala? Matsalar mece ce?
Haƙarƙari ne.
Me asalin abun?
Faɗuwa ne. Wallahi sanadiyar faɗuwa ne kawai.
To kun samu zuwa asibiti?
A ni ban samu zuwa asibiti ba.
Me ya hana ku je asibiti?
Babu kuɗi, to abubuwan da sai a hankali.
To yanzu nan ga kinan kwance, kullum haka kike kwance?
Wallahi.
Eh?
Tun da na zo kuwa.
Ba ki zuwa ko ina? To ba ki da ɗaya ne babban ɗan haka?
Ban da shi.
Babban ɗan ki shekara ta nawa?
Ban da wani babban ɗan ɗa, yaron da yake nan shekarar shi 5.
Yanzu ya kika jin jikinki?
Ina jin jikina ya min tsami sosai.
A maganar tashi ki ji nuri, kina iya tashi?
Ina iya tashi in ɗan tattaka ko zan sha ruwa ko zan je in yi ɗahara haka.
To wani ga zai ga wannan bidiyon ya so ya taimake ki, wani kira zaki ga duk wanda ya ganga bidiyon na zo a taimaka maki a kai ki asibiti?
Wanda ya ga wannan bidiyon ya taimaka min don girman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A kai na asibiti a yi min lalurorin da zan daina jin abin da nake ji cikin jikina.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, Da nishaɗantarwa.